Titunan birnin Beijing na China sun sauya yayin da shugaban ƙasa Xi Jinping ya jagoranci katafaren faretin soja, inda shugabannin ƙasashen duniya aƙalla 26 suka sha kallo. Taron, wanda aka shirya a ranar Laraba domin murnar cikar shekara 80 da nasarar da China ta yi a kan Japan yayin Yaƙin Duniya na Biyu, wata dama ce da ta yi amfani da ita wajen nuna wa duniya irin miyagun makamai kuma na zamani da ta mallaka. Bayan gaishe da shugabannin duniya, ciki har da Putin na Rasha da Kim Jong-un na Koriya ta Arewa, Shugaba Xi ya gaishe da tsoffin dakarun ƙasar kafin ya samu wurin zama. Da yake jawabi, Shugaba Xi ya yi magana kan nasarar daƙile harin Japan, inda ya gode wa shugabannin duniya da suka taimaka wa ƙasarsa, sai dai bai ambaci Amurka ba, wadda ta taimaka sosai wajen kawo ƙarshen yaƙin. "Al'ummar China za ta ci gaba da kasancewa a ɓangaren mutanen kirki da neman ci gaban ɗan adam da zaman lafiya da kuma haɗa hannu da sauran ƙasashen duniya wajen gina al'umma mai makoma ɗaya, a cewarsa. Mutum 50,000 ne suka zazzauna a kujeru domin ganewa idanuwansu wannan ƙasaitaccen biki da aka gudanar a Chang'an Avenue da ke birnin na Beijing. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi jan hankalin masana harkokin soji shi ne irin tarin sababbi da kuma makamai da aka yi wa kwaskwarima waɗanda suka dinga gilmawa ɗaya bayan ɗaya yayin faretin. Robot Wolves, yana nufin mutum-mutumin kyarkeci a Turance, gungun mutum-mutumi ne masu ƙafa huɗu da aka ƙaddamar a wurin faretin, waɗanda aka iya amfani da su a filin yaƙi domin kai hari ko yin aiki ko tattara bayanai, a cewar kafar yaɗa labarai ta gwamnatin China. A shekarar da ta gabata an ƙaddamar da su da sunan Robot Dogs (mutum-mutumin karnuka), amma a yanzu an inganta su da kyamarori a jikinsu tare da sauya musu suna. Dongfeng 5 makami ne mai linzami mai dogon zango kuma ɗaya daga cikin mafi girma da China ta gabatar, wanda ke da ƙarfin harba makamin nukiliya kuma zuwa dogon zango. Ana iya harba makamin daga tashoshin da ke arewacin China wanda za ta iya kai wa Amurka hari da su, a cewar Alexander, wani masanin harkokin soji. Yana cin dogon zangon da zai iya kaiwa baki ɗayan Amurka da yammacin Turai, inji cibiyar nazarin harkokin soji. Dongfeng 61 shi ma makami ne mai linzami da ka iya fita daga sararin samaniyar duniya cikin gudu irin na walƙiya kafin ya harba makamin da ke ɗauke da shi. Ana iya harba shi daga kan babbar mota, abin da ya sa yake da sauri da kuma sauƙin harbawa. Haka nan za a iya harba shi daga wurare da dama, wanda zai sa abokan gaba su kasa gane daga inda yake. Dongfeng DF-26D, wanda aka yi wa laƙabi da Guamclear, shi ma makami ne mai linzami amma mai cin matsakaicin zango. An ce zai iya ragargaza rukunin jiragen sama ko kuma sansanin sojin sama na Amurka a yankin. An ƙera shi da Guam ne saboda sunan wani yanki ne da ke ɗauke da sansanin sojojin Amurka masu muhimmanci waɗanda za ta iya amfani da su idan yaƙi ya ɓarke tsakaninta da China. AJS-002 shi kuma jirgin ƙarƙashin ruwa ne maras matuƙi da aka ƙaddamar, yana da tsawon kilomita 20 kuma za a iya amfani da shi wajen kai harin bam na nukiliya. Kazalika za a iya amfani da shi wajen tattara bayanai yayin kai wa abokin gaba hari a cikin ruwa. LY-1 aikinsa shi ne katse layin intanet ko na tauraron ɗan adam ko wani makami ko jirgin yaƙi na abokin gaba ke amfani da shi. Ana goya shi ne kan babbar mota mai taya takwas.